Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, Ubangiji madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kamar yadda kuka sani, gwamnatin Saudiya ta tsaida tafiyar alhazai saboda da'awar ana ciwo a nan Najeriya, wanda 'yan uwanmu musulmi mai yiwuwa su ɗauka idan alhazai suka je can. Don haka shugaban ƙasa ya tura mu Saudiya don tattaunawa da shugabanninsu akan wannan matsala. Mun tafi tare da ministoci, yanzu muna tare da sunan Minista Kaloma da Minista na Health, wato ministan sha'anin lafiya, da Sheikh Saleh da Sheikh Abubakar Lawal Abubakar, da kuma Ambasada Cinade da Ambasada Koguna. Yau kwananmu 3 a Saudi Arabia. Tun da muka je muke ta taro tare da shugabannin wannan ƙasa. Ƙarshe mun sadu da Sarkin Makka.
Allahu akbar.
Kuma yau ɗin nan bayan azahar muka dawo. Mun wuce zuwa Abuja saboda mu bayyana wa shugaban ƙasa, tunda shi ya tura mu, irin sakamakon tattaunawarmu da su. Bayan mun tattauna da shugaban ƙasa, ya umarce mu da mu sadu da ku jama'a, haka kuma mu sanar da ƙasa gaba ɗaya cewa cikin ikon Allah, gwamnatin Saudiya sun ba da izinin maniyyatanmu su ci gaba da tashi tun daga yanzu. Amma akwai waɗansu sharuɗa. Akwai sharuɗa wanda gwamnatin Saudiya ta bayar. Kuma waɗannan sharuɗa su ne abin da muka ɗauka, kuma shi ne abin da lallai za mu bi su. Domin sharuɗa ne, ko dai mu karɓe su ko kuma ba wani wanda za a bari ya je ya haji a bana. Don haka nake kira ga maniyyata su haɗa hankali da ma'aikata don ganin an cika waɗannan sharuɗa, domin ba wanda zai tafi in ba ya cika waɗannan sharuɗa ba, ko ya je daga can za a komo da shi. Don haka a ƙarshe dai na jan hankalin 'yan uwa musulmi da su sani cewa aikin hajji kira ne na Allah, wanda duk Allah ya nufa da haji zai yi ta a lokacin da aka nufe shi. Haka kuma wanda Allah bai nufa ba, komai ƙoƙarinsa ba zai sami yi ba. Don haka muke kira ga 'yan uwa su nutsu, su ba da haɗin kai ga shugabannin aikin nan na haji, yadda za a samu tafiyar da wannan al'amari cikin sauƙi da kuma shina cewa lokaci yana ta ƙurewa, don saura 'yan kwanaki kaɗan kafin a rufe filin jirgin saman Jidda. Na kira ga jama'a da su ƙara addu'a cewa Allah ya sa a A yi wannan haji lafiya, sannan kuma a haɗa kai kamar yadda muka ce, da gwamnatoci da hukumomi da masu jirgin sama da duk wanda zai shigo cikin waɗannan al'amura. Idan sharɗan nan sun faɗa a kansa, to shi na al'amari ne na Ubangiji, sai mai da al'amarinsa wajen Allah. Sai kuma wani lokaci in Allah ya yi kiransa ya ji. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake addinin Musulunci. Allah ya ba mu da mu da ƙasar mu zaman lafiya. Zan kirawo Sheikh Sale shi ma ya ce wani abu kaɗan daga cikin wannan.
Allah ya saka masa.
Allah ya ƙara mai.